Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da tashar Africa TV 3. A daidai wannan lokaci, insha Allah ta'ala, muna tare da malamin mu Dr. Abdullah Gadon Kaya. Insha Allah ta'ala za mu tattauna akan yanayin mahajjata da abubuwan da ya kamata su yi bayan wannan aiki na mahajjata da su kansu masu kallo gabaki ɗaya. A yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallimu ala khatimil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Yan uwa musulmi masu kallon mu a kusa da nesa a duk duniya gaba ɗaya. Barkanmu da sallah, barkanmu da samun arziki na gabatar da ibadu a wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Zulhajj. Alhamdulillah, ga mu a ƙasar Saudiya, a Mina, alhazai suna ta fita. Yau an kammala aikin hajji 12 ga watan Zulhajji, sai dai wanda za su jinkirta su kai 13 ga wata. Alhamdulillah, an yi aikin hajji lafiya, an samu ƙarancin mutuwa sosai, ba a mutu da yawa ba, saboda ƙoƙarin da hukumar Saudiya ta yi na inganta wuraren ibada, rage cunkoso, a kawo tsari na daban wanda bana gaskiya sun zuba jami'an tsaro da yawa ƙwararru da suka goge akan aiki, ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci, babu cunkoso da mutuwa da ihu, babu komai. Alhamdulillah, an samu sauƙi gaskiya. Eh, an samu sauƙi. So muna musu addu'a su kansu kuma Allah saka musu alkhairi. Ga tantuna da yawa waɗanda masha Allah an giggina su, an gyara su, an kuma inganta su don kyautata rayuwar alhaji. So muna yi wa Allah godiya, Allah sa muna da rabo, Allah sa mu dace, kuma Allah ya biya mana bukatunmu. So muna fatan Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa mu dace. Abu na biyu shine alhazan Najeriya, bana an yi aiki alhamdulillah, sai dai an ji jiki. Wannan aikin hajji yana daga cikin aikin da an sha wahala sosai ta hanyar wato akwai zafin rana a Saudiya, an yi zafin rana. Yanzu yau ɗin nan ina jin ya kai kusan 46 a ranar da aka hawa Arfa, 45. Akwai zafin rana, ga kuma nisa, ga tafiyar kafa, mutane sun yi ta cira, mutane sun yi ta zama, an ɓaɓɓata saboda rashin sanin yadda gurin yake. Faɗin Minan da Muzdalifa girman ya isa, Arfa faɗin wurin ya isa, da haka alhazai sun yi ta ɓata. Amma alhamdulillah an yi ta ɗoɗɗora su akan hanya, kowa da ya koma gida, da kuma wanda ma suka yi zuciya suka gudu Maka ba su ƙarasa ba, kamar da yawa daga cikin iyayenmu mata. Allah ya sa su daɗa ganewa. Wata ta koma Maka, sun koma da yawa, suka ce su fa ba uban da zai sake mai da su daji nan Mina, saboda sun sha wahala, ba su yi kwanan Mina ba, ba su yi kwanan Muzdalifa ba, dan jifa ma biyan kuɗi suka yi. Ko jiya ma aka ce an samu wani gungun alhazai mata sun kama hanya, su fa sun haƙura tafiya za su yi, za su koma Maka. Aka ce hajiya ba a gama ba, ce ai mun biya kuɗi za a mana jifa. To kaga ba abubuwa dai ga su nan. Kuma gaskiya duk abin da ya ja wannan, yan uwa, shine rashin karantarwa. Gaskiya hukumar alhazai tana ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. A hukumar NAHCON tana ƙoƙari sosai, amma gaskiya har yanzu akwai waɗanda suke cikin jahilci, ba sa zuwa bita. Rashin zuwa bitan nan ba ƙaramin illa yake wa alhaji ba, wallahi yana ba da matsala, ba ƙaramar matsala ba, ta yadda za ka ga mutum ya zo ya ta shirme. Mun ta amsa fatawowi wato na shirme da alhazai suke. Za ga mutum malam kaya guda, babban mutum, alhaji ko hajiya, babban mutum, in ya buga maka wani barna, in ya gaya ma abin da ya wato za ka sha dariya kuma ka tausaya masa. Me yasa? Saboda bai koya ba. Da haka muna kira ga ainihin wato alhazai a yi ƙoƙari a rinka ɗaukan ilimi kuma a ƙulla alaƙa da malamai. Kuma wani albishir da nake so na yi wa 'yan uwa, a gaskiya bana an zo, malamai sun zo, kusan majoratin manya-manyan malaman ƙasar nan Duk yawanci sun halatta, majoratinsu yawanci alhamdulillah, kaɗan aka baro a ƙasa Najeriya. So na san alhamdulillah alhazai sun amfana da wa'azzuka da faɗakarwar malamai, kamar yadda nan za a gani Afirka TV 3 ta yi ta bibiyar malamai, an yi ta program, ana ta yadawa. Kaɗan ne daga cikin abubuwan da aka yi, da yawa da yawa da yawa, amma dai na san ɗan gutsuro muku ne don ku ga me yake faruwa. So gaskiya aikin hajji ya yi alhamdulillah, kuma an yi addu'a, ana ta kuma kan yin addu'a. Yanzu haka ɗin nan da kuke ganin mu a nan, muna cikin tantin mu ne, tsabar tsananin zafin rana shi ya hana mu fita. Da yake ni dama mutum ne mai rauni, wallahi ba na son zafin rana, shi yasa na zauna. Mutane sun tattafi, mu dai muna nan muna zaune muna jira gari ya ɗan yi sanyi sannan sai mu tafi. Eh, muna fatan Allah ya raba mu da wutar jahannama, Allah ya raba mu da zafi a duniya, ya raba mu da zafi a lahira da sauransu. So alhamdulillah muna zaune a nan tent, muna dan zikiri da ambaton Allah, muna jiran lokaci za mu fita yau, dan ba za mu yi ta'akhurin ba saboda wasu uzurrurruka. Da haka Afirka TV ta kawo mana ziyara nan dan ta tsokale mu, ta ji cewa wai me yasa ba mu tafi ba har yanzu. To Allah sa albarka. Yan uwa alhazai da suke ganin mu kusa da nesa, har yanzu ana da sauran dama. Yau za a je a karasa jifa na biyu kenan. Wannan jifa mun faɗa, za a jefi jamratul sughra, za a jefi jamratul wusta, za a jefi jamratul kubra. Wuraren jifa guda uku, kowane wurin jifa za a jefi tsakuwa guda bakwai. Ko sannan kuma in an jefi na farko za a yi addu'a, in an jefi na biyu za a koma gefe a yi addu'a. Hadisi ya zo ingantacce, riwayar Tirmidhi in ban manta ba, annabi ya tsaya ya yi addu'a bayan ya yi jifan nan kamar daidai karanta suratul baqara. So yana da kyau idan an yi a yi addu'a din, muna da buƙatu da tarin yawa. Jifa na uku ba a yin addu'ar. Mun yi bayani dangane da jifan nan da ake, kamar yadda riwaya ta zo, malamai suka yi bayani, ya zo a cikin hadisi, asalin jifan shaidan din a mala'ika Jibrilu ne ya taho da Annabi Ibrahim ya koya masa aikin hajji kamar yadda Allah yake so a yi. Amma wannan wurare gaba ɗaya da muke zaune, Annabi Ibrahim ya zo ya zauna ya yi ibada a wannan wuri. Da haka komi fattabi millata Ibrahim hanifa. Annabi Ibrahim sai da je daidai wurin ƙarshen Mina kenan, sai shaidan ya bujiro masa a wurin farko. Sai mala'ika Jibril ya ce da shi, kai kabbara guda bakwai, kai kabbara guda bakwai, ka jefe shi, ka kaskantar da shi. Da haka daga cikin abin da zaka kaskantar da mutum shine ka jefe shi. Shine Annabi Ibrahim ya ɗauki wannan tsakuwa ya yi Allahu akbar, ya jefi shaidan nan, sai da ya guda bakwai, sai shaidan ya ɓuya. Sai ya ci gaba da tafiya can, sai da aka zo wurin jifa na biyu, sai kuma shaidan ya daɗa bullo masa. Ku duba yadda shaidan bai ƙyale hatta annabawa ba, ya ci gaba da bin shi. Mala'ika ya ce da shi, daɗa ƙasƙantar da shi, kai kabbara guda bakwai, saboda shaidan baya son Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ya kabbara guda bakwai, ya yi amfani da tsakuwa yana jefawa, ya ɓuya. Sai Annabi Ibrahim ya daɗa tafiya zai wuce Maka. A ƙarshe shi shaidan iya daɗa bujiro masa, wai dan a nuna ma shaidan baya son a yi aikin alheri, baya so a yi aikin alheri. Kuma yanzu ma yana nan yana ta bin mu anan ɗin ma, ya ɓata mana aiki, ya sa mu yi ba daidai ba da sauran abubuwa waɗanda suke ba a cewa komai gaskiya. To shine ya daɗa jifansa. To shine a riwaya ta zo Abdullahi ibn Abbas yake cewa ash-shaytan tarjumun wa millata abikum Ibrahim tattabi'un. Asalin wannan kisar kenan. To amma a shari'a ba wai shedan din ake jifa ba a yanzu, tunda a da ne abin da ya faru kenan, amma yanzu ibada ne, sai aka maida abin ya zama ibada ce. Duk wanda ya zo aikin hajji ya je wannan jifan, shine ake cewa wai jifan shedan, dan saboda alhazai su gane. Amma ba wai shedan din ne yake wurin ake jifansa ba, da shine yake na da mun gama kashe shi gaba ɗaya. Da haka akwai abubuwan da alhazai suke na kuskure a wajen jifa. Kaga mutum ya hada da takalmi yana jefawa, wai tunda shedan zai jefa, ko wani ma ya hada da ashar. Jiya ma na ga wani ma ana nuna ma da sandarsa ma mai da ita bindiga kawai, yana ta sakin wuta, yana ta harbi, wai shi a matsayin zai harbe shedan, zai kashe shedan kenan. To duka wani abubuwa gaskiya ba daidai bane, kuskure ne.
Muna fatan yan uwa su gane akwai kurakurai da alhazai suke yi, su ki kwana a wannan wuri na Mina sai su tafi Makka su kwana. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Dole ne a kwana a Mina. Haka mata alhazai da yawa sun koma Makka, yanzu haka suna Makka. Duk kwanakin nan da muka yi a Mina ba zo suka kwana ba. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ku sani kun yi laifi kuma kun yi kuskure. Kuma malamai sun faɗa, duk wanda yake kwanan Minan nan da gangan, to akwai yanka a kansa, sai ya zubar da jini. Da haka ya kamata a rinka yin abun akan ilimi. Shi yasa Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, "Khudhu anni manasikakum", ku ɗauki aikin hajjin ku ku koya daga gare ni. Cikin darussan da muka koya aikin hajjin nan a nan, gaskiya tsakani da Allah yan uwa, mu dai yan Najeriya, a matsayina na ɗan Najeriya, ya bayyana gare mu cewa ƙasar mu tana buƙatar gyara ƙwarai da gaske. Mun koyi abubuwa na tausayi wanda gaskiya zaka iya cewa mu a Najeriya kamar ba mu da shi. In ka ga yadda ake raba mutane abinci sadaka, yanzu nan inda nake zaune ɗin nan, da ba dan kar ku ce kaza ba, wallahi a cikin kaji muke shane shane. Wallahi ga naman kaji, ga abinci, ga dabino, ga shayi. Malam, mun ci mun yi hani'an kamar mu goya mu tafi da shi Najeriya. Shin haka muke, ya ku yan uwana alhazai? In muka koma gida za mu rinka taimakon mutane. Kana tafiya malam, ana watsa maka ruwan sanyi yana jika ka, ana cewa kai haƙuri, taqabbal Allah, taqabbal Allah. Kana tafiya can a baka roba katan guda na ruwan sanyi, kana tafiya can a baka katan guda na lemo mai zaki, can kana tafiya har gidajen mu suke bin mu, wallahi suna raba mana abinci. Mace zaka ga ta yi mota guda, ta yi take away abinci da naman kaza lafiyayye da shinkafa mai kyau ko da nama, jan nama mai kyau, kaga tana bi tana raba mutane. Shin dan Allah 'yan Najeriya a shirye muke da sauran 'yan ƙasashen Afirka, a shirye muke mu yi koyi da irin wannan kyawun ɗabi'u? Aikin hajji makaranta ne, ba wai ka je kai jifan shedan ko kuma ka je kai kwanan Muzdalifa ko ka je kai tsayuwa Arfa shikenan ka koma gida ba. Ana ɗaukan durusun fil hajj, darussa a cikin aikin hajji. Da haka mun koyi tausayi, mun koyi kyauta, mun koyi lalle ana taimakawa mutane, ana ba su. Abin da za ka yi mamaki, alhazan nan sama da miliyan kaza, wallahi malam, ba wanda yake kwana da yunwa. Babu mai kwana da yunwa, ba wanda zai ce ma bai ci abinci ba. Yanzu nan ni inda nake dubbai ne a ɗakin da nake, mutum ɗaruruka ne, amma wallahi kullum akwai abincin shekaran jiya, gashi can a gabana ina gani, abinci ne lafiyayye, an ci, an ci, an ci har ya isa an ƙoshi. So gaskiya saboda Allah ya kamata mu koyi tausayi, mu koyi jin ƙai, mu koyi taimakawa mutane. Sannan a cikin hajjin nan mun koyi haƙuri, mun koyi haƙuri gaskiya. A aikin hajji yana koya mana haƙuri, saboda me? Za ka ga wanda bai kai ka ba sai ya ɓata maka rai. Yanzu inda muke kwance ɗin nan, duk wannan abin da kuke gani fa duk katifu ne na mutane. Wallahi yanda ka san kwanciyar kabari, wallahi haka muke. Wannan wuraren, Malam Adam, duk ka haska musu gani. Duk wannan wuri da kuke gani duk katifu ne, naɗe su ake yi. Kun gan su nan, ku duba yadda muke kwance malam, sai ka ce kabari. To yanzu wannan in baka yi haƙuri ba, ya za a yi ka zauna da gwamna, da wanda yake sanata, da ɗan majalisa, da sarki, dukkan mu tare muke layin banɗaki, tare muke kwanciya a nan, amma matsa wallahi juyi, wallahi sai ka yi da ƙyar za ka yi juyi. Aikin hajji kenan mai cikakken lada, sai kuma haƙuri. Amma nan da kuke ganin mu nan yanzu haka muna cikin AC ne, air condition lafiyayye. Yawwa, ba ku ga na ƙara haske na yi ja ba? Ai saboda na samu kulawa, ana kulawa da ni sama da Najeriya. Don haka gaskiya saboda Allah dole sai mun yi haƙuri. Sannan in ka zo ban ɗaki za ka ga uban layi, wallahi malam sai kai minti nawa kana jiran ban ɗaki. Wani ya shiga ya tsuguna sai ya minti 15, mutum 20 suna bin sa a baya. Ya za ka yi? Kana kwance wannan ya tsallaka ka, kana kwance wannan ya taka ka, in an zo wajen jifa wannan ya ture ka, idan an zo dawafi wannan ya matse ka, in an zo sa'ayi wannan ya gaya ma magana. Kowa dai da irin tarbiyyar da yake da ita yake bayyanawa. Zuwa arfan nan wahala, a ta hawa mota ko a tafi a kafa. Yanzu ni da muke muku karatun nan, ranar 8 ga wata, wallahi da kafa na shigo gurin nan. Allah ba ƙaramin soja ne za mu haɗu da shi ba yanzu sai na buge shi, wallahi na fi ƙarfinsa, don wahalar da na sha yanzu ji na nake kamar zan tashi sama wallahi. Saboda malam sai da na yi tafiya ta fi ta awa 3, 4 ina tafiya. Muka zo muka ɓata, muka zo muka ɓata, muka abin nan, muka kasa gane ainihin wato masaukinmu. To kaga an wahala, amma kuma akwai lada, akwai lada ƙwarai da gaske. Na haka an koya mana haƙuri, Mun koyi juriya, mun zo mun ga manyan mutane, wallahi muna zaune da su, ba yanda za su yi, ba yanda za mu yi, mu gaishe su, su gaishe mu. Su wannan yana nuna mana dole sai mun jure. Haka idan ka je Makka, masaukan mu malam, za ka je ka ga a ɗaki sai a haɗa ka da mutum biyar. Alhamdulillah, akwai air condition, akwai ruwa, akwai abinci, amma dole ka haɗu da kowa da kowa ku kwanta a ɗaki. Wasu ɗakin su su bakwai, wasu su 10 da sauransu. A zo a haɗa ku a lifta, kuna haɗuwa da maza da mata, ba yanda za ku yi, kamar yadda kuke haɗuwa a ɗawafi. Aikin hajji yana cike da challenges da matsaloli. To amma abin da na so in ja hankali a kai shine, gaskiya muna kira ga hukumomin alhazai a daɗa inganta al'amuran alhazai, musamman na Najeriya. Cikin abin da muka gani, za ka ga wasu gaskiya sun samu matsalan masauki da yawa. Akwai alhazanmu a ƙasa, a bakin titi suka yi ta kwana, babu wurin kwanciya, gurin ya cika oba. To mun kasa gane menene sababin, saboda rashin coordination, saboda rashin shiri, saboda rashin tsari, me ya jawo wannan? Ko kuwa ana kama wuraren ne ƙasa da ainihin wato bukatunmu? Mu bukatunmu ya suna da yawa, kuma wuraren da aka kama ba su kai ba, ana samun matsala. Alhamdulillah, a Makka galiban gidaje na hotel abu ya yi kyau ƙwarai da gaske. Za ga alhazai suna da gidaje. Kuma ina amfani da wannan dama ina yabo ga hukumar NAHCON, sun yi ƙoƙari musamman a Madina, sun kama gidaje na alfahari gindin harami. Wallahi akwai 'yan Najeriya a manya-manyan hotel ɗin nan, zabga-zabga, manya-manyan hotel zabga-zabga na gindin harami. Ana kira ko an tada ikama ba za ka rasa sallah ba. An zuba alhazai a wannan guri, sun yi ƙoƙari, ya kamata mu yaba musu. Amma kuma muna daɗa kiransu a daɗa jajircewa, a daɗa inganta wannan aikin kamar yadda mutane suka yi muku addu'a a wannan wuri. To kuma muna fatan sauran wurare ma, a Mina da Arafat da Muzdalifa, mu ga lalle 'yan Najeriya suna jin daɗi kamar yadda 'yan America suke jin daɗi, kamar yadda tent tent na ƙasashen Larabawa, Dubai, a Qatar suke jin daɗi. Mu ma ya kamata a ce an inganta mana, ba mu ta zama a wurare kamar muna zaman kurkuku a matsayi, ana ta faɗa akan wurin kwanciya, ana faɗa a layin banɗaki, ana kaza, ana kaza. Muna fatan insha Allah wannan gwamnati da ta hau za ta duba lamarin aikin hajji. Lallai lallai gwamnati ya kamata ta sa hannu ta taimaka wajen taimakawa musulmi akan sauƙaƙa musu aikin hajjin nan, da kuma ainihin wato samar da wadatattun ma'aikata da za su rinka kula da alhazai waɗanda suke masu ɓata, waɗanda suke suna ruɗewa su ɗimauce, abubuwa dai ga sanar da suke ta faruwa. So muna fatan insha Allah ta'ala za a daɗa kulawa don a inganta mana ainihin wato aikin hajji. Lallai hukumomin alhazai suna buƙata a kula da su, suna buƙata a taimaka musu, kuma su ma akwai buƙatar su taimaka alhazai, su bibice su, a samar da malamai su ta karantar da mutane a Mina da Arafat, a samar da malamai su rinka karantar da mutane a Arafat, a samar da malamai su rinka karantar da alhazai a cikin gidajensu, su koya musu. Don gaskiya zan gaya muku, da yawa daga cikin alhazai suna zuwa cikin jahilci ba tare da ilimi na sanin me ma za su yi ba. Da yawa wallahi mutane sun zo mana ba su san komai ba. Mutum zai ce, "Malam, ni fa ban ma san me ake ba." Sai dai mu tura musu ko ta waya clips haka da aka yi, ko hudubobi ko karatuka da aka yi, sai a ainihin wato tura musu zo su ta bibiya. Kuma gaskiya malamai ya kamata a yi musu addu'a, a yaba musu. Sun yi ta shiga tentin alhazai, alhazai suna ta karantarwa, suna ta karantarwa kyauta fi sabilillahi. Gaskiya malaman Najeriya sun yi ƙoƙari, ya kamata a yaba musu da manyansu da ƙananansu. Kuma muna fatan za a ci gaba da yin haka. Allah Ubangiji ya sa a ci gaba da kulawa da alhazan nan. Kuma na tabbatar zuwa gobe jibi za a fara ma komawa gida Najeriya, musamman 'yan international da sauransu. So wannan dai shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a wannan aikin hajji na wannan shekara mai albarka. Kuma irin wannan tashoshi a Africa TV 3, Sunna TV, sun zo sun yi ta covering, sun ɗaɗɗauki malamai, sun ta nuna abubuwan da suke ta faruwa a mashair, sun ba da gudunmawa. Kuma fi sabilillah kyauta suke zuwa suke wannan abu, ba wanda yake biyan su ko kobo, ba wanda yake ba su kuɗin transport. Sun yi ƙoƙari, sun kuma wayar da kan mutane ƙwarai da gaske, sun ta shirya wa'azzuka a tanti tanti da malamai da sauransu. Da kuma wani babban taro ma da za a yi na malamai insha Allah nan da 'yan kwanaki, za a ga duk malaman nan da suka zo aikin hajji insha Allah za a yi ƙoƙarin a haɗu da su, a gaggaisa, a yi zumunci. Muna fatan Allah ya sa albarka cikin wannan aiki, kuma Allah ya ba mu nasara ya kuma ba mu dacewa. Da ƙarshe ina kira ga hukumar alhazai ta international.
Hukumar alhazai ta international wanda suke kula da ɓangaren alhazai, ba na pilgrims ba, na international, sun yi ƙoƙari matuƙa wallahi. Kamfanonin nan da suka haɗu sun yi ƙoƙari, ya kamata mu yaba musu, Allah saka musu alkhairi. Amma dai an samu 'yan gyararraki da ya kamata a yi, musamman an samu wasu gidajen alhazai da kwata-kwata ba a kai su Mina ba a ranar 8 ga wata, wanda ni ɗin nan ina cikin su gaskiya, wanda an ɗebe mutane yawanci, amma wallahi sai biya muka yi da mota, muka hau, muka je muka yi tafiyar ƙafa, aka sauke mu, aka hana mu shiga cikin Mina da motar haya. Tafiyar da muka yi ta fi ta awa 3, 4 wallahi. Muka ɓata, muka ruɗe, muka rasa inda za mu sa kanmu. So muna kira da Allah, duk inda Najeriya take, ku rinka saka mana tutar Najeriya. Wannan kiran kuma da pilgrims da su international, a dinka tafiya da zabga zabgan tutoci na Najeriya, a hau saman tanti a ɗaura, kamar yadda wasu ƙasashe muke gani, India, America, a Ingila da Dubai da kowace ƙasa, galiban zaga suna sa tuta akwai alamar Najeriya, da jihohi da suke manna bana bana a jikin tanti tantinsu. Wannan yana taimakawa ko da mutum ya ɓata, inda ya shigo cikin Najeriya to zai ji cewa alhamdulillahi ya zo gida. To amma babu tuta ba za ka gani ba, saboda nisan wato faɗin Mina ɗin da Arafat da Muzdalifa, faɗin ya isa, faɗin ya isa. Kuma muna kira gare su a daɗa inganta ɗaukan alhazai da kai su wuraren mashair da kuma mayar da su, a kula da kamfanonin motocin nan. Lalle ne a rinka sa ejen ejen naku suna bibiyan alhazai, suna taimaka musu. Kuma gaskiya galibin alhazan international ba su da orientation, saboda ba 'yan pilgrim ba ne. Wannan ma mun gane, duk wanda ya biyo international bai da bita a tattare da shi. Ba ku da wani wuri da kuka tanada na bita. Na sani kuna da uzuri cewa wasu alhazan ku 'yan Lagos, wasu 'yan Maiduguri, wasu 'yan Bauchi, ba za ku iya haɗa su wuri guda ba. Ku creating wani group naku, ku creating wani group, ku samu malamai wanda suka kware akan aikin hajjin nan su muku videos, su muku audio, sai ku rinka sawa a wannan website ko wannan group ɗinku. Duk alhajin da ya zo ya sai kujera a wajen ku, ku ba shi lamba, ku ce shiga nan, zai ga aikin hajjin nan a aikace, a yi a bidiyo, a yi a ainihin audio, yadda at least zai rage wa alhazai damuwa. Sannan da tambayoyi da ake yawan yi akan aikin hajji da umra ɗin nan, shi ma duk malamai su bidiyo su ɗauka a yi recording, ku ajiye, ku gyara. Ku sa a buga littafi da Hausa na aikin hajji, ku sa a buga littafi da Turanci, a buga da Yarbanci. Wannan zai taimaka. Wannan su ne manya-manyan ƙabilu da suke zuwa, za a amfana ƙwarai da gaske. Ku yi shi da kuɗinku. Duk ranar da za a tafi aikin hajji duk shekara, ku buga su da yawa, ko da a cikin package ɗin alhazan ne, a yi a ba wa mutum CD na bidiyo, a ba shi littafi, ko ya karanta ko bai karanta ba dai an ba shi guidance, wanda wannan yana da kyau. Za ku ga wasu ƙasashen suna yi. Bayan wannan, ɗaukan malamai a tafi da su aikin hajjin nan, wallahi wannan larura ce, wajibi ne gare ku. Ina ba ku shawara, kuma na gaya wa wasu daga cikin wanda zan iya haɗuwa da su a cikin ku, tunda ba da hanyar da zan iya haɗuwa da ku duka. So amma na ba ku shawara gaskiya, ku samu ƙwararru, gogaggun malamai da suka san hajji, suka taɓa zuwa hajji, ba wai alfarma ba, a wanda yake ya sani ya kuma taɓa zuwa, to shi ya kamata a nema a sa ya yi bayani ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. Kuma a samu masu kazar-kazar wanda yake da lafiyar da zai iya tsayawa ya daure ya ta bin alhazai a Mina, ya ta bin alhazai a Arfa, ya ta bin alhazai a wuri kaza da wuri kaza. Idan kun yi wannan, insha Allah ta'ala zai inganta sana'ar taku, zai inganta aikin. Ku biya musu ku kai su, kamar yadda NAHCON tana ɗaukan alhazai, a malamai tana kai su suna wa'azi, suna karantarwa. Kuma international ku yi wannan, zai taimaka ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma tabbas tent tent na international suna buƙatar faɗakarwa, a ainihin wato faɗakar da su, a nuna musu me ya kamata yi, me ya kamata su yi, me ya kamata su bari. Amma dai ayyuka sun yi kyau gaskiya, kuma kun yi ƙoƙari matuƙa. Muna fatan Allah ya daɗa inganta muku aikin. Kuma gaskiya an samu abinci dai, masha Allah, a nan international sun ba da abinci sosai da ruwan sha, duk da an samu ƙarancin ruwan sha kaɗan, da kuma kulawa daidai gwargwado. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara arziki. Kuma muna fatan Allah ya inganta Najeriya, ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Alhazanmu Allah mai da su gidajen su lafiya. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. To dan uwa Malam Adam, ka ji muryata ta fara disashewa.
Yanzu kuma ga tsakuwa ta jifa a aljihu, yanzu ni ma zan je in yi jifa insha Allah ta'ala. So muna muku fatan alkhairi, muna kuma godiya wa ainihin gidan talabishin na Afirka TV 3 yanda kuka yi ta bibiyan alhazai a mashair, kuka bi mutane a Makka a gidajensu, kuma har yanzu ba gama ba. Allah ba kula da alheri da ku yadawa, kuma muna fatan Allah sa albarka, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, ya kare mana dukkan fitintinu, ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya.